Duk abin da ba gaskiya ba, za ka dinga samun abubuwan suna cin karo da nassosi na Alƙur'ani ko na hadisi. A daidai lokacin da yake tabbatar wa duniya da cewa idan ka ga mutum yana sukan sahabbai zindiki ne, har ya kafa hujja da maganan Abu Zur'atar Razi gunda yake cewa
Abu Zur'ar Razi yana cewa idza ra'aita ar-rajula yantaqisu wahidan min ashabi Muhammad fa'alam annahu zindiq. Duk wanda ka gani ya taɓa sahabin Annabi, ka tabbata zindiki, ko ya fi kowa yawan sallah, zindiki.
To mu ɗauki wannan kalman da ya amfani da ita, iza ra'aitar rajula yantaqisu wahidan min ashabi rasulillah fa'lamu annahu zindiq. Yantaqisu ko idan kaga wani yana rage daraja ko yana suka ko yana taɓawa, kamar yadda ya ce yana taɓa ɗaya daga cikin sahabbai, to zindiki ne. To amma kun manta da bakinku kuma kuka ce manzon Allah yana naƙasta sahabbai, yana zagin sahabbai, kamar yadda Ashek Lawal Triumph zai tabbatar a cikin maganarsa gunda yake cewa
Annabi yakan yi zagi, an gane ko? Domin ya kalli Abu Zar Gifari ya ce, "Innaka imru'un fika jahiliya", kai ku akwai wawa. Kaga wannan zagi ne, ma'ana intiqas, rage wa mutum daraja da matsayi.
To shikenan, ɗayan biyu, in ma dai abin da manzo ya faɗa a nan ba laifi ba ne, kowa ma ya yi ba laifi ya yi ba kenan, kai kwaikwayi manzo ne. In ma ya zamo in laifi ne kenan, kuna so ku ce manzo ya yi laifi, don gashi har kun jingina zindiƙanci akan wanda ya yi intiƙasi akan sahabbai, kuma kuka ce manzon Allah yana intiƙasin sahabbai ɗin. Allah ka nuna mana gaskiya ka bamu daman bi, ka nuna mana ƙarya ka bamu daman guje mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu haɗu a kashi na gaba.